Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mabiya shafin Auladus Salihun, muna muku fatan alkhairi. Kwana biyu da bana program, na ɗan shiga jarabawa ne, amma yanzu alhamdulillahi. Insha Allahu sunayen da suke ƙasa za mu dinga kawo su kaɗan kaɗan tunda dai yanzu ina nan. Mun tsaya a darasi na 19, amma yanzu za mu ɗora daga darasi na 20. Za mu fara daga ɓangaren mata. Suna na farko a ɓangaren mata, Maimuna. Maimuna na nufin sa'a, albarka ko alamun nasara. Ana kiran namijinta da Maimun. Suna na biyu, Abida. Abida na nufin mai yawan bauta. Ana kiran namijin da Abid. Suna na uku, Sumayya. Sumayya ita ce ƙaramar Samiya, wato doguwa ko tsayi. Suna na huɗu kuma na ƙarshe ta ɓangaren mata, Nafisa. Nafisa na nufin mai ladabi, tsarki, mai daraja ko zaɓi. Suna na farko ta ɓangaren maza, Ibrahim. Ibrahim na nufin uba mai tausayi kuma sunan annabin Allah ne. A Bible ana kiran shi Abraham. Suna na biyu, Mustapha. Mustapha na nufin zaɓaɓɓe. Abin da ya sawwaƙa kenan a cikin zamanmu na yanzu, amma insha Allahu a haɗuwanmu na gaba za mu ba da ma'anar sunaye da yawa. Da wannan nake cewa bisalam.